Wasu alamomi sun nuna cewa auren Sadiya Haruna da Best Choice ya mutu. Jita-jita, ƙishin-ƙishin, alamu-alamu, ana tunanin auren Sadiya Haruna da Best Choice ya wula, wato ya mutu. Tsohuwar matar G-Fresh wanda suka yi aure kuma suka rabu, ko kwana ɗaya auren bai yi ba, wato Sadiya Haruna, wanda bayan ta rabu da G-Fresh sai kuma ta auri wani ɗan garinsu, wato Maiduguri, jihar Borno, wanda take kira Best Choice. To wasu alamu dai yanzu na nuna cewa wannan auren ma da Sadiya Haruna ta yi da Best Choice shi ma ya wula, wato ya mutu. Inda manyan ƙwararan alamomi guda biyu suke ƙara tabbatar da wannan zargi. Alama ta farko, tun lokacin da Sadiya Haruna ta auri Best Choice, zai yi matuƙar wahala a ga Sadiya ta yi wallafa akan shafinta sau ɗaya, sau biyu, sau uku ba tare da an ga ta wallafa kanta da mijin nata ba. To yanzu dai Sadiya an ɗauki tsawon lokaci tana ta wallafe-wallafenta akan shafukanta na sadarwa, musamman TikTok, inda kwata-kwata ba a ganinta tare da mijin nata, wato Best Choice. Sai kuma alama ta biyu da ta nuna cewa auren Sadiya Haruna da Best Choice baya raye shine a 'yan kwanakin nan ana ta ganinta tana yawo daga ita sai wando da riga a jikinta, ba ta saka mayafi wato gele, balantana a yi maganar hijabi. Sannan bayan wannan, ko wannan sabon auren da G-Fresh ya yi, wanda aka ga Sadiya ta halarci gurin bikin, hasali ma ita ce ƙirjin biki, ita ta shirya amaryar G-Fresh a ranar dina. Sannan kuma Sadiyan ta je gurin bikin G-Fresh ɗin a matsayinsa na tsohon mijinta. Bugu da ƙari kuma jikin Sadiyan babu wasu kaya sai riga da wando, babu gyale ballantana hijabi. Wanda a nan ma ana ganin cewa inda a ce Sadiya tana da aure, babu yadda za a yi mijinta ya barta ta je auren G-Fresh a matsayinsa na wanda ya aure ta a baya suka rabu. Sannan kuma ko da za ta je, mijin nata ba zai bari ta saka riga da wando ba, wato ƙananan kaya, idan fa da a ce tana da mijin. To dama dai kamar yadda aka sani, Best Choice kafin ya auri Sadiya Haruna, dama can yana da wata matar. Har ma suna da 'ya guda ɗaya da mata ce ta farko. To yanzu tsohuwar matar tashi ta bayyana akan shafin TikTok, har ma ta wallafa wani ɗan gajeren bidiyo na mijin nata, wato Best Choice, tare da 'yarsu da suka haifa. Bayan wannan baiwar Allah, wato tsohuwar matar Best Choice, ta wallafa wannan bidiyo akan shafin nata na TikTok. Akan wallafar, mun leƙa ɓangaren masu bayyana ra'ayoyi, wato gurin comments, inda muka tara Alfa Charles Borno ta tabbatar da cewa auren Sadiya Haruna ya mutu. Sai dai amma ita Alfa dama can akwai dabi ko kuma sa'insa tsakaninta da Sadiya Haruna. Don haka ba za a kafa hujja da maganar Alfa ba, ba za a ɗauki maganar ta 100% ba. Ita dai Alfa Charles Borno, wanda a yanzu kowa ya san suna sa'insa tsakaninta da Sadiya Haruna. Wato Alfa dai yanzu ta haɗa kai da Daddy Lola tafiyarsu ɗaya, wanda ita kuma Alfa tana matuƙar jin haushin G-Fresh a yanzu saboda magana auren shi da ita da aka so a yi abin ya rushe. To ganin G-Fresh shi kuma bai auri Alfa ba, ya yi watsi da ita, sai abin ya burge Sadiya Haruna saboda akwai sa'insa mai zafi tsakaninta da Alfa. Wanda yanzu dai Sadiya tana mutunci da G-Fresh, wanda ita kuma Alfa tana gaba da G-Fresh, tana kuma gaba da Sadiya. Shi kuma Daddy Lola, kasancewar yanzu yana tare da Alfa, sai yake ta yada maganganu da habaice-habaice zuwa ga G-Fresh da kuma Sadiya Haruna, wanda manajan G-Fresh, wato Mustin Besti, ya fito mai da wani kakkausan martani wanda ba kama suna, amma ana zargin cewa wannan martanin da Daddy Lola yake.
Abu na biyu kuma, ina so ne magana akan wani bawan Allah da yake ɗauko sirrikan mutane ko kuma ya ce zai tona wasu asiri, ya ringa magana akan su abin da ya bai dace ba. So ina so in gaya wannan mutumin cewa ita rayuwa da ke gani, Allah ya rufa mutum asiri, ka ce kai sai ka tona masa, ko kuma kai ne mara kunya, kai ne mara kunya, kai ne wanda kake da bakin faɗan abin mutum, ka zo ka faɗi, ka baje shi, ka buɗe sirrin sa, ka faɗi wani abu. Ina magana akan wata baiwa Allah da ta yi aure, kuma aurenta Allah ya rufa mata asiri. Idan ma aurenta 100 ta zo ta ƙara yin wani, tana so ta yi koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ma ta yi karuwanci, ta yi iskanci, zuwa ta kuma ta yi aure, ba kama ɗaki ta yi ba, kamar ta ba wannan. Saboda duk kowa da kake ganin sa daga aure aka same shi, sai wanda Allah kuma ya ba ta haka aka same shi ba. So abu na gaba kuma, wannan so nuna masa shi wannan bawan Allah ya ce shi ba shi da kunya, shi wannan harka ita zai yi, ya ringa zuwa yana ɗauko sirrika mutane, ka nemi arziki.
Ka nemi kuɗi, ka yi fafutuka, ka samu. Wannan lokaci da muke ciki yanzu, kafin mu zo shi wasu ne suke kan wannan matsayin da kake kai. Ka dube su ko ka samu labarin su, ba su ji da daɗi ba, ba ta musu mai kyau ba. Kuma sannan nan gaba fa wasu za a yi, kafin a ce wasu an yi wasu ba kai ba ne ba. Ka je ka nemi kuɗi, ka nemi arziki, ka rufa kanka asiri. Duk muna da iyali, mu tsaya mu je mu kula da iyalanmu, iyaye ne, mata ne, ƴaƴa ne, mu je mu kula da su. Mu yi ƙoƙari ta wannan ɓangaren, mai shuka alheri ko ta nan koda babu mu mun tafi, za a ce wani mutumin kirki ne. Har yanzu in ce wanda kake koyi da shi S Bono, kana koyi da S Bono, Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama. Kaga irin mutuwar da yayi, jama'a sun ji ba daɗi, sun yi kuka, kuma har yau har gobe jama'a suna jin ba daɗi da tafiyar wannan bawan Allah. So kuma kana son sa, kana koyi da shi, kai kuka a mutuwarsa, mun haɗu da kai. To kai baka tsoron irin wannan mutuwar ta riske ka a irin wannan yanayin, ka ɗauki alhakin jama'a, ka ɗeba alhakin jama'a ka tafi da shi, baka tsoro? Muna wa S Bono kyakkyawan zato, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Kuma kana koyi da shi, da shi hotonsa ne ma akan difinka, to baka tunawa wannan mutumin bawan Allah na ƙoƙarin da ya maka yasa kake son sa, kake sa ma hotonsa a difinka? Ni na san ƙoƙarin da ya maka, ƙoƙari na san ƙoƙarin da ya maka kake sisa kake son sa. To yanzu baya rayi, idan wannan ƙoƙarin ya taso ka shiga irin halin da ka shiga, ya ma ƙoƙari, waye kake tunanin zai zo ya taimake ka? Da Allah da Annabi mu ga yawa kanmu gaskiya, dan Allah kaza kaza yana nan. Ko yanzu misali kamar a ce yanzu a artist mu ce Ibro, aka tuno Ibro za a yi dariya a ce Allah ya ji kansa, ka gani? Amma kai yanzu wata ran wanda ya tuno ka ci kai Allah ya tsine wannan da yake tonan asiri, yake kaza, yake kaza, yake kaza. Shi tonan asiri a kunna akwai daɗi fa, amma shi ma wanda yake ji din fa, idan shi ake yi wa ba zai ji daɗi ba, ka gane? So mu daina irin wayannan abubuwan. Ina jin ni da kai mun taɓa haɗuwa, na gaya maka cewa ka daina irin wannan abun. Ka taɓa kira na a lokacin bayan mun yi, ina jin Abba Lagos shaida ne, na ce maka daina irin wannan abun, har so muka yi hayaniya da kai mi damba ko wani abu da sauransu a wurin, saboda irin abin da abin bai da amfani. Mutum ya ringa shiga harkar mata, kana shiga tsakanin mata, ka ce wannan wannan ta ce kaza, wancan ta ce kaza, kana tarewa mata, kana shiga harkar su. Wannan ba daidai ba ne. Ka yi rayuwa a man, a ce namiji, ka yi rayuwa irin wannan, ba rayuwa irin ta mata ba. An ce wancan ta ce, na ce, ka ce, an ce, ka ce, wace wace, an ce, me wannan? Allah, irin wannan duk ba halayya ce mai kyau ba. Ni har yanzu ba na kin ka, kuma ba zan zage ka ba, zan tsine maka ba. Har yanzu ina jin ka kamar irin zan yi haɗuwa da kai mu gaisa kuma in gaya ma gaskiya. A wannan kuskure ne wannan abu. Ni idan ba zan zagi mutum ba, wallahi dai mu haɗa gaba da gaba da kai mu daku. Amma wai in zo in zage ka ko in saka waya in zage ka, in ci mutuncin ka, in kira sunan babanka, in sa hoton babanka, in yi waye, Allah ya sauƙi. Domin iyayenka iyayena ne, ina ɗauka kuma cewa iyayena iyayenka ne. Mu martaba wannan, saboda iyaye sunan su iyaye, duk ɗaya ne. Wallahi ban iya zagin baban mutum ba ko babar mutum in zage ta, so ina jin ciwon nawa iyayen. In aka daga sunan mahaifiyata ko aka daga hoton babata ko babana, ba zan ji daɗi ba. Ko lokacin da kuke yi da wani, shi ya ɗauko naka hoton, kai ka ɗauko nata hoton iyayen ku, ku gashi gashi, wallahi abin baya mun daɗi. Saboda ai ko ba iyayen ku hoton iyayen ku kuke sakawa ba, hoton iyayen wasu ne kuka samu a wani wurin, ba daɗi. Sun haihu. Mu ringa martaba kanmu, mu ringa martaba iyayen mu ringa martaba ƴaƴanmu, domin wata rana su ne mutane, ba mu ba ne ba. Su za su riƙe mu, su za su mutunta mu, su daraja mu. Amma duk ba ma ganin wannan, muna ganin rayuwar mu ta yau kawai, rayuwar yanzu yanzu ita kawai muke dubawa. Wai an magana kuma sai a ce na faɗa a sa man gas. To ba za a sa ba, wanda zai sa ma gas. Amma idan Allah ya tashi sa ma nashi gas din, za ka rena kanka. Shine lokacin da Allah zai tuhume ka akan abin da ka yi tun a duniya, tun kafin ka mutu. Ba wa'azi nake yi ba, kawai ina gaya mana gaskiya ne. Mu fita ne mu nemi kuɗi kawai, mu rufa kanmu asiri kafin lokacin da za a ce ba mu ba ne ba. Shi harka irin wannan ta TikTok aikin banza ne. Yanzu yanzu ga wani yaro ya taso da wata fikira, wani talent da zo ya wuce ka. Bare ma yawanci ma ba ma ka da talent kai. Kawai zuwa kake ka zo ka kawo maganganun mutane da shi kake trending. In ba tsoro ba, ka daina magana kowa, ka ɗauko talent ka ce za ka yi comedy ko za ka yi wani abin da za a kalle ka. Kawai ba mu da aiki sai cin mutuncin juna arewa, kullun zagin juna. Ba mu da aiki sai mu zagi kanmu, mu ci mutuncin kanmu. Ba za mu tsaya mu nemi kuɗi ba, ba za mu tsaya mu ci kishin juna ba, mu kirkiro, mu yi kirkira, mu yi wani abu da za mu ci gaba. Sai dai kawai a durin uwarwa ne, durin uwarwa ne, gutsun uwarwa ne, ta ce ta ce gutsun uwarta, babanta ya ci uwarta, waye ka me wannan shine ci gaban mu.